Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Gidan Abdallah na marubuciya Momin Musaddiq, wanda ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. Abba Na'im, dan Allah ka tsaya ka saurare ni, ta faɗa tana karasuwa gaban shi da sauri. Tsayawa ya kura mata idanuwa yana kallon katon cikin da yake haihuwa ko yau ko gobe. Wai me matsalar ki ne Jidda? Tun da jikin dame ni, ban san me kike so ba. Na Allah ki bar ni na huta. Ya faɗa yana sake jan jiki yana so ya fita. Ka san dai ba mu da abin da za mu ci a cikin gidan nan. Abincin mu duk ya ƙare, gashi yanzu yara sun kusan dawowa daga makaranta. Suna dawowa za su nemi abinci. Saf ya tsaya kafin ya jiyo ya kalle ta. Sannan ya ce, amma duk da yaushe aka kawo kayan abinci gidan nan? Kina nufin ba abincin da za ku ci a sto? Ba komai, ta faɗa sanye. Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, ni dai kin ga yanzu ina da wajen zuwa, akwai alƙawarin da ne za mu haɗu. Amma ga wannan, ya faɗa yana ciro 200 a aljihunsa. Ya miƙa mata. Kallon kuɗin kawai take ba tare da ta sa hannu ta karɓa ba, sai hawaye da suka ciko mata idanuwa. Jikinta yana rawa don ita kanta ji da rabon da ta ci abinci tun na daren jiya. Yau da safe ba su da abin da za su dafa suka tashi. Sai guntun abincin jiya shine ta ɗumama ta baiwa yara suka ci. Sannan suka tafi makaranta. Kabe mata tunani da cewa idan ba za ki karɓa ba ni zan tafi, kina ɓata min lokaci. Hannu ta sa ta karɓi kuɗin, idanuwanta cike da hawaye. Ta ce, amma Abban Na'im, 200 ba zai ishe mu ba. Ka sani yara biyar, ga gogo, ga mai gadi, ga ni kuma. Dan Allah ka ƙara mana. Tsaki ya gata da barin wajen ba tare da ya tsaya amsa mata ba. Babban tsakar gidan ya fito wanda yake ɗauke da ɓangarori da dama. Wani ɓangaren ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Wata dattijiyar mace ce ta amsa masa tare da cewa, Abdullan gwaggo, sai yanzu ka fito? Ta faɗa tana ƙare waɗannan ta kallo cike da tsantsar su. Zama ya a gefenta kafin ya ce, wallahi gwaggona sai yanzu na samu fitowa. Da fatan dai kin tashi lafiya. Lafiya kalau na tashi Abdullah, sai dai tun ɗazu yunwa nake ji. Sai kwakula ciki na take tamkar na ci babu. Yau Jidda ba ta yi girki ba ne? Ba tare da ba ta amsar tambayar tashi ba ya ce, ina kayan shayin da na siya miki gwaggo? Kika zauna da yunwa har wannan lokacin. Wani kallo ta mishi ta ce, ka je min wani banzan zance a wajen yaron nan. Allah na tuba, shayi kuma me zai mun? Tun safe na sha amma bai riƙe min ciki ba. Kaga tashi ka je ka amso min abin karya a wajen Jidda. Kin ga gwaggo, yau fa bata yi girki ba, wai kayan abinci ya kare. Amma na ba ta kuɗi ta saya muku gari kafin na dawo. Ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa. Da sauri gwaggo ta riƙo tare da shaddarsa ta dawo da shi baya ya zauna. Tare da cewa, Abdullah, baka da hankali ne? Gari fa ka ce, ni ce zan ci gari ina uwarka Abdullah? Gwaggo ta faɗa tana fashewa da kuka. Riƙo hannayenta Abdullah ya ce, haba gwaggona, menene na kukan nan? Dan Allah ki yi haƙuri. Ki faɗi duk abin da kike so sai a siyo miki. Kallon shi gwaggonta tana murmushi. Kamar ba ita ce mai kuka ba ta ce, yau wa ɗan albarka. Gasasshiyar kaza nake so mai zafi na ci na ƙoshi. Yanzu zan baiwa Yahuda ya siyo miki. Yauwa, Allah ya maka albarka. Sai abu na biyu. Wasu yaushe wannan figaggiyar Samira za ta dawo ne? Ta tafi yau kusan sati 2 amma shiru ba labarin dawowarta. Gobe idan Allah ya yarda za ta dawo gwaggo. Ta bai baki gwaggo ta ce, ni fa ban san amfanin aurenta da kai ba Abdullah. Yau shekara da aure amma yarinya shiru ba ciki bari haihuwa. Ni kan gaskiya na gaji da ganin ta haka. Ta faɗa tana rabka uban tagumi. Murmushi Abdullah ya ce, gwaggo na, kwantar da hankalinki. Ki cire wannan tagumin, me kike so a yi? Ya faɗa yana gyara zamansa. Ka fi kowa sanin buri na Abdullah. Saboda haka ina son ka je ka sake aure wata matar ko 'yar gidan uban waye. Na san za ka iya auro ta, ba za ta gagare ka ba. Tunda Allah ya hore maka arziki. Abdullah da fuskarsa ta cika da murmushi ya ce, yanzu haka akwai yarinyar da nake so na aura gwaggo. Sai dai ban je musu da magana aure ba da yake suna shirye-shiryen bikin yayarta nan da sati 3. To so nake idan aka yi na yayar ni ma sai na je da neman auren nata. Ya faɗa yana kallon gwaggo da ta nutsu tana sauraron shi. Da sauri gwaggo ta ce, to kai me zaka jira Abdullah?
Ai sauri za mu yi kawai a haɗa da na yayar tata duk a huta. Yanzu zan kira Ɗahir a yi maza su je nema maka auren kawai mu huta. Ta faɗa tana sake gyara zama. Abdullah da farin ciki ya lulluɓe shi lokaci guda ce, to gwaggo, amma kafin ki faɗa su kawo Ɗahirin ki bari na je mu yi magana da ita Fatima. Idan muka gama tattauna komai shikenan sai su shiga da magana. To shikenan, Allah ya taimaka ya ba da sa'a. Amin gwaggo, bari na wuce sai na dawo. To a da lafiya, kar ka mance da kazar ta, ina jira. Yanzu za a kawo miki insha Allah. Ya faɗa yana fita daga ɗakin. Wajen adana motoci ya nufa inda manyan motoci guda uku suke jere. Wata farar mota mai kyau ya shiga. Da sauri mai gadi ya buɗe mishi. Tsayawa ya bakin gate ɗin tare da leƙo kanshi ya ce, Yahuza, gashi don Allah ka siyo gwaggo gasasshiyar kaza mai kyau a bakin layi. Ya faɗa yana miƙa mishi kuɗi. Da sauri ya karɓa tare da amsawa. Figar mota Abdullahi da gudu ya hau babban titi, wanda 'yan mintuna 10 ya kawo shi ƙofar gidan su Fatima. Wayarsa ya ɗauka ya kira ta ba tare da ta daɗe tana ringin ba ta ɗauka tare da yin sallama. Amsawa ya kafin ya sanar da ita yana ƙofar gida. Amsa mishi ta daga tunan zuwa sannan ta katse kiran. Ba ɗauki lokaci mai tsayi ba ta fito cikin ƙananan kayan da suka yi matuƙar yi mata kyau. Gashi kuma ya fito da surar jikin nata baki ɗaya. Sallama ce mashi tana wani karairaya tana juya idanuwa. Gashi ko mayafin kirki bata sakawa. Abdullah da tun fitowar ya kura mata idanuwa yana kallon irin halittar da Allah ya mata. Ajiyar zuciya ya sauke ce, barka da fitowa sarauniya. Ya faɗa yana buɗe mata mota. Shiga ce ta zauna kafin ta ce, ka kusan saba alƙawari Abdullah, abin da baka taɓa min ba. Ta faɗa tana kallon shi. Gyara zaman sa Abdullah yana fuskantar ta da kyau. Ya ce, sorry baby, na tsaya wata muhimmiyar magana ne da gwaggo shi yasa kika ji shiru. Amma ina neman afuwarki. Ya maganar yana haɗa hannayensa waje ɗaya alamun neman yafiya. Murmushi ta sakar masa tare da juya idanuwan ta ce, to baka da matsala Yarima na. Ina fatan kana lafiya. Lafiya kalau Fatima, da fatan ke ma kina lafiya gimbiya. Lafiya lau. Sai gajiyar zirga-zirga da muke ta fama. To hakan ko yayi kyau, dama magana na zo ni mai muhimmanci. Fatima, ina son a haɗa auren mu ne da na anti Aisha. Da sauri Fatima ta ɗago kai ta kalle shi da cewa, me kake cewa ne Abdullah? Auren anti Aisha nan da sati 3 ne za a haɗa da nawa? Murmushi Abdullah ya ce, ba Fatima, ya kike magana kamar ba waye yarinya ba. Menene ɗin nan da sati 3? Na ga dai idan da kuɗi babu abin da ba zai yiwu ba. To ina so ni ma a yi namu a wannan lokacin, ko nawa zan iya kashewa dan na mallake ki Fatima. Ya faɗa yana sake kallon ta. Ganin ta shiru tana sauraron sa, numfashi ta sauke kafin ta ce, oke, idan dai har za ka iya Abdullah ba wata matsala. Amma ka sani za ka kashe kuɗi da yawa don ka ga shirin gaggawa ne zai ci kuɗi. Murmushi Abdullah ya ce, ba ki da matsala in dai ta wannan ɓangaren ne Fatima. Ni dai buri na na ga na mallake ki a matsayin matar aure na. Ina so yanzu idan kin shiga gida ki sanar da su mama zan turo da magabata na. Insha Allah zan sanar da su. Sun daɗe sosai suna hira kafin Abdallah ya tafi. Sun daɗe suna hira tukunna Abdallah ya tafi bayan ya bata kuɗaɗe masu yawa. A hankali Jidda take ɗaga ƙafa domin wani irin nauyi ta ji ƙafafuwan sun mata. A hankali take taka har ta ƙarasa ɓangaren gwaggo. Ta sallama ta shiga cikin falon nata. Gwaggo da take cin kaza tana jin muryar Jidda ta saurin turawa ƙasan kujera tare da cewa, wane ne da uban ranar nan haka? Ta faɗa tana goge hannunta da zanin jikinta. Ɗaga labulen Jidda ce ta ce, ni ce gwaggo. Shigowa ta yi ta samu ƙasan kafet ta zauna kafin ta gaishe ta. Amsa gwaggo ce tana kare mata kallo ce, sannan Hauwa'u, da alama cikin nan yana wahalar da ke. Murmushin ƙarfin hali ce da ta ce, gwaggo dama gari ne da ya Abdallah ya ba da kuɗi ya ce a siya na kawo miki kar yunwa ta dame ki. Ta faɗa tana ajiye filas ɗin. Ta bai baki gwaggo ta ce, a Jidda ɗauki ki tafi da shi. A banni ba in ma an bar min shi ba iya ci zan yi ba. Zan daure ya zuwa lokacin da za a dafa abincin sai na ci. Kallon gwaggo Jidda ta ce, haba gwaggo, ya sake zauna da yunwa.
Ki yi haƙuri ko yaya ne ki ci kafin Abdallah ya dawo. Ke karki takura mun, ba zan ci ba. Ke da na ga yunwa a idanuwan ki ɗauka ki ci, na bar miki, amma ni kan ko kallon sa ba zan yi ba, maza ki ɗauki ki fitar min da shi daga ɗaki. Miƙewa da ta yi sannan ta ɗauki filas ɗin ta fito daga ɗakin. Gogo ce ta nufi nata ɗakin, zama ta akan kujera tana sauke numfashi. Tabbas zaman gidan Abdallah baya mata daɗi ko kaɗan. To amma ya ta iya tunda Allah ya sa shi ne mijinta uban 'ya'yanta. Idan bata zauna don soyayyar da take mishi ba, za ta zauna ko don 'ya'yanta. Ta daɗe zauna haka kafin ta buɗe filas ɗin garin ta soma ci. Sai da ta gama ta sannan ta miƙe ta nufi kicin. Ta haɗa na yaranta wanda yanzu duk suke da dawowa daga makaranta. Ni fa gaskiya umma ya Abdallah nake so, shi nake so na aura wallahi. Bayan shi ba zan auri kowane ɗa namiji ba. Cewar Mina wacce suke zaune da mahaifiyarta a ɗaki. Kallon ta umma ce ta ce, wai Mina me kike cewa ne, me kika gani a jikin Abdallah ne kika nace masa? Kin fa san shi ko kallon kirki baya miki. Tabbas umma na ga abubuwa da yawa a jikin Abdallah. Ga kuɗi, ga kyau, ga wadataccen muhalli. Na ci mai kyau, na sha mai kyau, na saka sutura da na ga dama. Umma ni fa wallahi Abdallah ya min 100%. Murmushi umma ce ta ce, to ke yanzu Mina ya zaki ki same shi? Kin san fa shegen girman kan Abdallah, mutumin da idan ya shigo gidan nan gaishe da mahaifinki ko kallon kirki fa baya yi. Ta faɗa tana kallon Mina ta kura mata idanuwa. Haba umma na, dan Allah ina da ke a duniyar nan. Ya zan nema abu na rasa? Na sani umma ke ɗin uwata ce, idan na ce miki ina son abu, na san ko ta halin kaka ne sai kin nema min. Dariya umma ce ta ce, haka ne Mina, ni kaina ina son ki shiga gidan Abdallah. Ko dan ki cika min burina. Kallon umma Mina ce ta ce, ke ma kina da buri game da Abdallah ne kenan umma? Murmushi kawai umma ce ta ce, tabbas ina da buri, ina da buri da dama, amma ba zan faɗa miki yanzu ba har sai bayan auren ku. Zan cika miki burinki na shiga gidan Abdallah. Ko da kuwa zan yawo tsirara ne Mina. Wani mugun ihu Mina ta saki tare da rungumar umma ta ce, na gode sosai umma na. Shi yasa nake son ki sosai, ta faɗa tana sumbatar ta goshi. Dariya umma ce ta ce, ke kaɗai ce ‘yata a kaf duniyar nan, saboda haka dole ne miki da abin da kike so. Ihu Mina ta sake yi tare da rungumar ummanta ta ce, na gode sosai, shi yasa nake son ki. Dariya umma ce ta ce, ki bar wannan murna, ki ma bari sai ranar da na cika miki burinki. Amma kina ganin babu wata matsala mama? Kin ga dai auren Anta Aisha sati 3 ne kawai ya rage. Murmushi mamanta ce ta ce, babu wata matsala Tima, sai dai kawai ki fara shirye-shirye kamar yadda yayin taki take. Insha Allah auren ku tare za a ɗora, tun da dai har ya ce zai iya ai shi kenan. Ta faɗa tana miƙewa jin sallama mai gidanta. Amsa mishi ce sannan ya ƙaraso cikin falon. Zama ya ɗaya daga cikin manyan-manyan kujerun falon. Mama ma zama ce kafin ta mai sannu da zuwa. Amsawa yana kallon Fatima da ita ma sai mishi sannan. Bai amsa ba sai cewa yayi, wake Fatima ban hana ki saka waɗannan kayan banzan ba? Me yasa ba kya jin magana ta ne? Kusan kullum sai na faɗa miki amma duk ta bayan kunnen ki yake wucewa ko? Ya faɗa yana hararta. Turo baki Fatima ta tare da miƙewa ta bar falon tana babbar ƙafafuwa. Kallon mama ya ce, duk ke kika sangarta yarinyar nan. Sun ba ta jin magana idan an mata faɗa. Murmushi maman kawai ce ta ce, Alhaji, da za ka yi shiru ka saurare ni ya fi wannan surutun da kake yi. Yanzu fa Fatima ta girma ba karamar yarinya ba ce. Tana da yancin yin duk wani abu da take so. Sannan ni yanzu ba wannan ba. Abdallah da yake neman auren Fatima ne ce zai turo a haɗa auren su da na Aisha. Kallon mama Alhaji Idris yi da sauri tare da furta, alhamdulillah. Allah na gode maka, na ji daɗin labarin nan sosai na ja. Domin wallah kullum abin da yake damuna kenan na wannan yarinya. Addu'a da nake shine Allah ya fito mata da miji na gari wanda zai iya da halinta. Tare baki mama ta ce, ko ma dai menene yanzu sai ka fara shiri har da Fatima. Ka tura ita ma a yi mata odar kayan gado tunda an riga da an yi wa na Aisha. Kuma Alhaji ka san gidan da kishiyoyi har biyu suke za ta je. Ina so ka yi wa Fatima abin da baka yi wa Aisha ba saboda kishiyoyinta kar su samu abin goranta mata, su raina ta.
Murmushi irin na manyan Alhaji ya ce, na ja kenan. Ba zan matsanta kaina a banza ba akan wani banzan tunanin ku irin na mata. Abin da yake arziki na shi zan yi mata, bayan haka ba zan ƙara da komai ba. Yana gama faɗa haka ya miƙe ya bar falon. Da dawo misalin ƙarfe 9 Abdullahi ya dawo gida tare da wajen Goggo ya wuce. Sai da suka tattauna sosai dangane da maganar aurensa. Dan har sai da Goggo ta kirawo kawu Ɗahiru ta sanar da shi akan gobe za su je nema Abdullahi aure. Sai kusan 10:30 ya shiga ɗakin Jidda bayan sun gama tattaunawa da Goggo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.